Ne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah. Labbaik ya Allah. Labbaik ya Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Labbaik ya Allah.
Labbaik ya Allah.
Labbaik Rasulullah.
Labbaik Rasulullah.
Labbaik ya El-Zakzaky.
Labbaik ya El-Zakzaky.
Harin ta'addanci kan yan uwa zalunci ne.
Harin ta'addanci kan yan uwa zalunci ne.
Rusa Husainiya zalunci ne.
Rusa Husainiya zalunci ne.
Kashe yan uwan musulmi zalunci ne.
Kashe yan uwan musulmi zalunci ne.
Ba mu yarda da kai hari gidan malam Zakzaki ba.
Ba mu yarda da kai hari gidan malam Zakzaki ba.
Tsarin constitution kafirci ne.
Tsarin constitution kafirci ne.
Ko musulunci ko ranmu.
Ko musulunci ko ranmu.
Mu musulunci.
Ba mu yarda da kai hari gidan malam Zakzaki ba. Ba mu yarda da kashe yan uwan musulmi ba. Ba ma san zalunci. Ba ma san kafirci. Ba ma san yaudara.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kama malam zalunci ne.
Kama malam zalunci ne.
Gidan malam Zakzaki zalunci ne.
Gidan malam Zakzaki zalunci ne.
Ba mu yarda da kai hari gidan malam Zakzaki ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kaga, kaga, ka ɗan bani guri da Allah.
Gidan malam ba. Ba mu yadda da kafirci ba. Musulunci muke so. Shari'ar Allah muke so.
Ku koma ta nan. Ta nan.
لبيك يا الله، لبيك يا الله. لبيك إمام خميني، لبيك إمام خميني، لبيك إمام خميني، لبيك إمام خميني، لبيك يا
Allahu Akbar.
لبيك يا الله.
Ba ma san kafirci, ba ma san kafirci, ba ma san zalunci,
ba ma san zalunci.
Ya kan malam zalunci ne.
يا شيخ مولانا، يا شيخ مولانا، يا شيخ مولانا، يا شيخ مولانا،
Kan kun harbe,
يا شيخ مولانا،
ƴaƴanmu kun harbe,
يا شيخ مولانا،
matanmu kun harbe,
يا شيخ مولانا،
ba za ku babu tsoro ba.
يا شيخ مولانا،
Ina tsiya ina mutuwa kai.
Kuma kafin da bada abin magana ga Malam Bashir Sauran Titi, mu je a kalmominsa, muna da wasu sanarwoyi. Na farko dai, ɗan uwa su sani da abin da muke ba za mu fasa ba. Sai haka gobe Talata, duk wani ɗan uwa almajirin sai da bayan zargin cewa zai ruwa ba ɗauki masa ta'alimi ba. Gobe muna da ta'alimi a inda aka saba ta'alimi, duk ɗan uwa ya sani. Idan ma ɗan uwa ya ce ya sani ne, tambayi wanda ya sani. Lokacin da aka fara ana gayyatar brothers da sisters, muna da ta'alimi. Sannan ya uwa mata kuna akwai ta'alimi da kuma ran Laraba, shi ma wannan yana nan daram. Ranar Laraba insha Allah za ku zo za a yi. Sannan akwai maulidin mai zana sallallahu alaihi wasallam wanda muka shirya jiya za a fara na sisters. Wannan maulidin ranar Alhamis Allah ya kai mu jibi, wannan maulidin ranar Alhamis mai zuwa kwana 3 kenan Allah da za a yi wannan maulidin. Sisters ku sani akwai wannan maulidin. Za ku zo ko ba za ku zo ba? Za ku zo ko ba za ku zo ba? Insha Allah. Saboda haka gobe a sanar da wannan cewa muna da ta'alimi, muna gayyatar kowa da kowa wajen ta'alimi. In dai kai almajirin sai da zaki ne, mu ganka a wajen ta'alim insha Allah. Kuma kowa da irin sako za a ji a wajen wakilai insha Allah. Wannan ba Malam Bashir Sauran Titi a
Wanci irin wannan dai an daɗe ba irin ta ba. Saboda haka kullum abin da su sai suke gaya mana cewa duk sanda irin wannan ta faru, to duk abin da ake kuma kada a fasa. Saboda haka za mu ci gaba da gudanar da abubuwan da suka shafi irin waɗannan munasibobi na abin da ya shafi rayar da harka ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Yakubu Alzakzaki. Kuma insha Allah ta'ala, kamar yadda jiya na san da yawa 'yan uwa sun ji a gidan rediyon BBC, an yi hira da Malam Yakubu Katsina, yake cewa babban abin da za mu ci gaba da yi shine makamin shine addu'a. Addu'a silahul mu'min, cewa ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wani dabara sai ga Allah ta'ala. Saboda haka waɗannan addu'o'i kuma dama su sai sun sha gaya mana cewa akwai abin da ya shafi Jawshin Kabir da irin su Alƙama da irin su Tofi, duk wata addu'a da ka sani cewa makami ce da za ka iya harba wani azzalimi, to ba ɗauke maka ba, kuma ya kamata ka shagaltu da ita. Saboda haka idan muna sa kunnen mu wajen sauraron jan abin da jagoranci ya ce. Har yanzu muna nan a ƙarshen jagoranci, ba barkate muke ba. Saboda haka mu guji yaɗa jita-jita da sauraron wasu maganganu da ke fitowa daga wajen makiyanmu waɗanda su suka haddasa da waɗannan al'amura da ake mana har yau. Don da yawa akan yi yawo da wasu maganganu wanda babu su a tushe. Saboda haka kullum mu dinga sa kunnen mu wajen me za a ce mu yi, me muke yi, me za mu yi. Saboda haka yana da kyau idan mun zauna cikin shiri, kuma bisa ko da wani lokaci aka ce ga matakin da za mu ɗauka, to alhamdulillah a shirye muke. Ita dai mutuwa guda ɗaya ce, amma dalilan da suna da yawa. Saboda haka mu kullum burinmu shine a kashe mu akan addinin Allah. Kuma waɗanda aka kashe sun yi nasara, kuma waɗanda suka yi kisa sun yi asara. Sawa'un Amerika ce ko Isra'ila ne ko gwamnatin Najeriya ce ƙarƙashin jagorancin Buhari. Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Saboda haka waɗannan abubuwa da muke yi za mu ci gaba da yi, ba za mu fasa ba. Kuma kullum ya zama cikin shiri, cikin sauraro. Wannan shine ɗan takaitaccen jawabin da za mu yi. Abin da ya shafi harkoki da majalisai, ana gudanar da waɗannan addu'o'i a cikin jami'i. Sannan mutum ne shi kaɗai ne ma da iyalansa, shi ma ya dinga yi. Idan dai an ƙara samun kusanci ga Allah cikin waɗannan lokuta da kuma kowane lokaci baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Wanda duk yake da hannu a cikin wannan abu, Ubangiji mun kawo ƙarar ka gare shi. Allah idan ya fi ƙarfin mu to bai fi ƙarfin ka ba. Allah ta'ala ka gaggauta ɗaukar mana fansa. Kuma Allah kai ka san ta inda za ka ɗaukar mana fansa. Amma muna kawo kuka zuwa gare ka Allah, ka gaggauta ɗaukar mana wannan fansa. Gaggawa kuma irin tamu Allah ba irin taka ba. Allah ta'ala ka saka mana. Allah ta'ala ka bi mana haƙƙi. Waɗannan jinane da aka zubar, Allah ka sa su ne sare sarin tabbata addinin musulunci a wannan nahiya. Ubangiji Allah ka nuna mana iyaka waɗannan azzalumai da gaggawa. Allah ka jefa musu saɓani a zukatansu. Allah ka haɗa su yaƙi mai tsanani a tsakaninsu. Allah ka saukar musu da iska gurgun da irin wacce ka saukar da Adu da Samudu. Allah ka jefe su da abin da kake mutanen Abraha da shi. Allah kada ka sassauta musu ko da ku tabbacin kirta ido. Allah duk wanda ya cuci malam Zakzaki da almajiransa da iyalansa, Allah ta'ala ka gaggauta ɗan nuna mana iyakarsa. Allah ka nuna mana kudurarka a kansa. Muna tawassuli da manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka akan wannan abu. Allah wanda yake cikin mu yake musu aiki da wanda yake waje, Ubangiji Allah ta'ala ka tona musu asiri. Allah ka rugurguza su, Allah ka damalmala al'amuransu don albarkacin manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah wannan shine ƙarshen ita wannan muhimmiyar ibada da muka gabatar. An ce akwai kwalaye da aka yawa ba wa 'yan mako su da Allah wanda aka ba sai su.